Labarin Stamina da Hassana. A yau za mu ba ku labarin Stamina da Hassana. Labari ne mai cike da abin ban mamaki da kuma faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Kuma a cikin wannan labari za ku koyi darasi daban-daban na zaman rayuwa na yau da gobe, ko kuma in ce rayuwa yau da kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A yau za mu nishaɗantar da duk wani wanda suke channel ɗinmu da wannan labari, kuma mu faɗakar sannan mu ilmantar game da wannan labari na Stamina da Hassana. Stamina dai wani babban gaye ne, ko kuma in ce babban gaye, ko in ce ɗan gayu da aka yi shi a shekarar a kusan 1980 haka. Stamina ya kamu da soyayyar Hassana ne a lokacin da suka ja tsawon lokaci suna soyayya da masoyiyarsa, wato Hassana. Hassana mace ce mai kamun kai, tarbiyya da kamala. Sannan kuma mace ce ita ma 'yar gayu, inda ta samu ɗan gayu. Sun kwashe tsawon shekara kusan 2 suna soyayya ba tare da ta fito ta gaya wa Stamina cewa ita 'yan biyu ba ne. Stamina ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske a gurin masoyiyarsa, wato Hassana, inda har yake proud da cewa shi babu mai iya ƙwace masa Hassana. Stamina ya sha cika baki a wajen abokansa da yake yawan ba su labarin wannan masoyiya tasa Hassana. Kwatsam ke da wuya a cikin abokansa akwai wanda ake kira da Top Guy a wannan lokaci, wanda ya cika masa baki kan cewa zai iya ƙwace Hassana. Labarin Hassana da Stamina ya ja hankali da gaske, kuma labari ne wanda da duk mutum zai ba shi mamaki. Kuma a cikin labarin akwai abin da muke so a bambance. Kwatsam wataran sai Top Guy ya ce wa Stamina, ni ko ka kai ni gurin wannan budurwa taka, domin ko banza ma gaisa a matsayina na amininka. Stamina bai wata wata ba, sai ya ce na sa ma ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 za mu iya zuwa in gabatar da kai a wajen Hassana domin ta gane cewa kai abokina ne. Duk da cewa Top Guy ya ba wa Stamina cewa zai iya ƙwace Hassana, amma Stamina saboda tsabar shaƙuwa da suka yi da Hassana, hakan bai sa ya ji tsoron kai shi wajen budurwar tasa Hassana ba. Ana nan ana nan, ranar Laraba ta yi, Top Guy da Stamina da waɗansu abokan nasu ƙwaya uku sai suka haɗu domin raka Stamina hira a wannan rana ta Laraba. Zuwansu ke da wuya sai Hassana ta fito, ko kuma in ce sai Usaina ta fito tare a matsayin Hassana, wanda shekara 2 suna tare da Stamina bata taɓa gaya masa cewa ita 'yan biyu ba ce. Top Guy da sauran abokai aka haɗu ana hira da Usaina a matsayin Hassana. Shi kansa Stamina bai bambance wannan Hassana ce ko Usaina ba, shi dai yana yin hira a matsayinsa na budurwa. To akwai alƙawari da kuma riƙon amana tsakanin Hassana da Usaina. Hakan ya sa Usaina ta karɓe wa Hassana wannan hira a wannan rana. A inda gizo yake saƙar shi ne. Sai aka samu akasi, ita ma saurayin Usaina ya zo a wannan lokaci. A lokacin da Stamina da abokansa suke shan hira tare da Usaina. Ita ma Usaina ba ta fito ta ce wannan ba Hassana ba ce. Mutane ana shan hira da shi da abokansa, wato Stamina da Top Guy da abokansu. Kwatsam da saurayin Usaina ya zo, sai Usaina ta ce, dan Allah minti ɗaya. To, abin nan ya yi wa Stamina zafi, domin tun da yake da Hassana bai taɓa ganin ranar da wani saurayi ya zo ta ajiye shi ba, sai dai ta ba saurayin haƙuri ta ce ita an riga an mata saurayi wanda take sa rai za ta aura.
Amma a wannan rana an samu akasi, inda ya tattaro abokansa domin ya burge kuma ya nuna cewa shi ya daɗe da karɓuwa a wajen Hassana. Suka yi minti 1, Usaina bata dawo ba, minti 2, kai har aka kwashi tsawon minti 10 suna tsaye, wanda hakan ya sa saboda tsayuwar da suke duk sauran abokai suka samu kan itatuwa suka zauna. Shi kuma Stamina ya riga ya hau sama, yake cewa yau wannan yarinyar kuma wulaƙanci za ta mun? Duk da dai cewa mun gaya muku Hassana da Usaina ce, kuma shi bai bambance ranar da ma budurwar tasa yake ba ko a'a. Ana nan ana nan sai Stamina ya fara zage-zage, inda abokansa su Top Guy suka fara cewa sai dai fa kai haƙuri, wannan kaɗan ma ka gani, kaɗan daga aikin mata kenan, domin ana yin ya fi haka. Hakan ya sa Stamina kamar ya zagi ko kuma kamar ya ƙwalla ihu ya kira ta. Da ta gama hirarta da saurayinta Usaina, suka gama wasa da dariya da saurayinta, ta daɗa cusawa Stamina haushi. Dawowarta ke da wuya bata ce ƙala ba, Stamina ya fara zabga mata maganganu na cin mutunci da wulaƙanci, inda yake cewa ashe ke dama ba 'yar arziki ba ce? Abokan Stamina suka fara ba shi haƙuri, wasu suna dariya, wasu kuma suna jajanta masa, domin ya riga ya gama cika baki a gabansu, inda har yake proud cewa babu mai ƙwacewa, wanda a cikin abokan nasa wasu suka yi ikirarin za su iya ƙwacewa, to ba a je ga zancen ƙwacewa ba ma suka ga wani ya zo, ashe shi ta mai da shi garmaho kenan. Duk da dai cewa mun gaya muku akwai sarƙaƙiya a tsakaninsu, sakamakon ita Hassana ba ta fito ta gaya masa gaskiyar maganar ba. Ita kuma Usaina da ta ji Stamina yana cikin faɗansa, sai ta yi shiru bata ce masa ƙala ba. Yana cikin faɗa kwatsam sai ga Hassana ta zo. Hassana na zuwa sai kuma Stamina kansa ya ɗaure. Ya ce a'a, yau kuma me nake gani ne, ko kuma me yake shirin zai faru? Ya rufe bakinsa ke da wuya sai Usaina ta ari bakin ta fara. Ke Hassana, me ya kai ki soyayya da irin waɗannan marasa haƙurin? Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, take gaya wa Hassana. Magana dai take nema ta zama babba. Ba don Allah ya sa abokan Stamina irin su Top Guy sun iya bakinsu ba, inda suka fara tsarawa. To ai ke Hassana laifinki ne, ya za a yi tsawon shekarun da kika yi da Stamina baki gaya masa cewa ke 'yan biyu ba ce? Kin ga kowaye aka masa haka ai ba zai lamunta ba. A matsayin Stamina da ya ɗauki soyayya ki yake tallanta a gari, yake cewa ke tasa ce, ya za a yi yau kuma a samu haka ki ce ba zai faɗa ba? To wannan ce ta sa Hassana da Usaina suka sauko suka ba wa Stamina haƙuri. Wannan ne ƙarshen labarin Stamina da Hassana. Darasin da muke so ku ɗauka a wannan shine, ya kamata idan kana tare da mutum ka fito ka gaya masa gaskiya ko kai waye. Kar ka kuskura ka yi hiding ko ka ɓoye wani abu da ya shafi rayuwarka. Shi kuma ɗaya darasin da muke so mutane su ɗauka shine, kai ma a matsayinka na namiji da kake neman mace ko kake neman wani abu, ya kamata ka tare hankalinka a ko da yaushe, ka nutsu, ka san cewa kai fa namiji ne, kuma dole sai ka shanye waɗansu challenges a rayuwa, domin sai ka iya shanye fushinka za ka zama namiji. Wannan ne ƙarshen labarin Stamina da Hassana. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.